Zalunci ne. To kaga yadda suka samu ƙarfin iko, amma wallahi lahira suka nema, Allah suka nema. Lahira suka nema, Allah suka bi da mulki. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, qala hadha min fadli rabbi, sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na. Wannan masinjan da kaga idan ka fito zai buɗe ma ƙofa, ya ce ma yallaɓoi sannu da zuwa, ina kwana yallaɓoi, ya iyalai yallaɓoi, na ji kaman ka kira ni. Inda fa Allah ya ga dama da ubanka ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? Da kai ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? To wani haka zai kai, baban me kake yi a nan? Ya kai sa'an ubansa masinjan. Ba dai don ya samu mulki ba ne? Ba don ya samu dama ba ne?
Allah ya saka mana.
Akwai wadda aka gaya mana katin waya ya aika ya siyo mishi irin na dubu dubu ɗin nan, dattijon ya je ya siyo na ɗari biyar biyar, ya dinga zagin dattijon, "You are very stupid," kaza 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 kaza, akan katin waya. Yanzu ya yi ritaya. Kasan duk irin wannan marasa mutunci ritaya ne maganin su, ritaya ne maganin su. Eh Allah, wani in yayi ritayan kana ganin shi abin tausayi, baka san rashin arzikin da yayi ba. Haka ne, yanzu yayi ritaya. Haka ne. To kar ka yadda wata dama Allah ya baka ka walakanta wani, amma ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar ka nemi lahira.